سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. Wato ci gaba da maganar jiya cewa kafirai bayan sun yi ta'azabtar da manzanni azaba kala-kala da kashe-kashe da nau'i daban-daban na azaba da wahalarwa, suka ce to mu tun da mun san aikin Allah muke, mun bar lamarinmu ga hannun Allah sai yanda ya ga dama ya yi da mu. Saboda haka duk wahalar da za ku sha yayar da mu, ko kuma azabar da za ku shayar da mu, kuka shayar da mu a baya, da kuma wacce za ku ci gaba da gana mana azaba nan gaba, to mu muna shirye za mu ɗauki wannan azaban. Kamar yadda saharatu fir'auna suke cewa duk abin da za ka mana da iyakanka cikin duniya, inna ma taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Inna man yati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la fiha wa la hayr wa yati mu'minan qawlan salati fala qad ja'at jannatu adn. Yawa cewa to mutum tun da ya sun cewa don Allah suke, sun saki lamarin su ga Allah gaba ɗaya, sun mika lamarin su, sai suka ce to wallahi za mu kore ku daga garin mu. Sai Allah ya ce to sai suka shiga, an kai makura kenan, an kai makura kenan, tunda an aiko su su zo su ba da, su zo su kira mutane zuwa ga kadaita Allah, su bauta wa Allah. To in an ce an kori mutum daga gari, to in ya je kuma ya kirawa, misali a ce an aiko annabi ne ya kira zage-zage, to sai a ce za a fitar da kai daga kasan Zazzau gaba ɗaya, za a kore ka. To in ka je Kano baka da izini na yin wa'azi. In ka je Katsina, in ka gudu ka hijira ka je Kano, baka da izini a wannan garin na kiran waɗannan mutane, saboda sunansu ba zage-zage ba, sunansu Kanawa. Idan ka yi hijira ka tafi ka koma Katsina, to baka da izinin kiran mutane a wannan garin, saboda su sunansu Katsinawa ba zage-zage ba, kai kuma wajen zage-zage aka turo ka. To kenan sako bai zai je ba, za a sami isar da sako ba. Wannan nauyin da aka ɗora manzo kenan ya saraya, ya salwanta, ba da isar da wannan sako. To saboda haka an kai su makura kenan. To Allah sai yana ba su haƙuri cewa ku yi haƙuri, wani abu zai wuce, zai wuce, wata rana sai labari. Wala nuskinannakum al-ardha min ba'di, ai za mu gadar muku da gidajensu gaba ɗaya, za mu halaka su, ku zama ku ne shugabanni, ku ne masu gari, ku ne masu yanke hukunci, ku ne masu sawa a yi, ku ne masu hanawa. Kamar yadda ya faru a fatu Makkata, Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka sani cewa mutanen Makka sun kore shi bayan sun gana masa azaba nau'i daban-daban, kala-kala, shekara da shekaru yana shanyewa da shi da jama'arsa, banda wannan aka kakkashe kan ba magana. Ya kai ga abun nan ba mafita, kawai yanzu ana shirya plot ne, wato yadda za a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya masa umarni, ya masa izini cewa ya bar garin nan, ya hijira ya koma Madina. To da ya koma Madina ma ba a bari shi ya zauna ba, ba a bar shi ya isar da saƙon ba. Can ma aka bi shi a cikin gidaje, ana zuwa ana razana shi da shi da jama'arsa da iyalansu. Kenan ba shirya addini ya zauna lafiya. Tunda dama a mitin ɗinsu sun faɗa cewa idan ya je aka bar shi ya fita ya je wani gari, zai je tunda yana da zaƙin baki, zai je ya samo jama'a da yawa a wannan garin kuma ya zo ya ci ku da yaƙi. Saboda haka in ya fita ma ba za a bar shi ba, rayuwar shi hatsari ce. Cewa a kawo shi ko a raye ko a mace, duk wanda ya kawo kanshi, ya yanko kanshi ya kawo shaidan ya kashe shi kenan, to za a ba shi raƙumi 100 tukuici.
To basu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nasu ya zauna lafiya ba, aka yi ta yaƙe-yaƙe har ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai yi umra, suka hana shi shiga Makka bayan sun kore shi a garin su din. Allah ke ce masa, innal ladzi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Kai haƙuri ya Rasulullahi, zaka dawo, zaka dawo. Allah ya maka alƙawari zai dawo da kai. To har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo umran Hudaybiya, suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam shiga Makka. Gashi ga Makka yana kallanta, duk wahalan nan da kwakwan da aka ciyo daga Madina zuwa Makka, ana ji ana gani da kishin ruwa da gajin rana da wahala da yunwa, ana ji ana gani kafiran nan suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam shiga Makka, suka bashi, suka sa shi dole ya juya ya koma Madina. Amma duka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana cewa sai yayi haƙuri, zai wuce, zai wuce. To da suka karya alkawari cikin alkawarin da aka yi da su, kaga Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ba shi nasara a kansu, ya ba shi sa'a a kansu, sai ya zo sai ya ci su gaba ɗaya da yaƙi. Ya zo ya kama garin gaba ɗaya, ya rufe garin. Ya zama sai abun da ya yi, sai abun da ya ce, shi ne ke da magana. Sau da haka alkawari na Allah cewa in aka riƙe shi, aka tsaya aka yi tawakkali a kansa, aka miƙa masa lamari, duk wahalar da za a sha za ta wuce. Wala nuskinannakum al-ardha min ba'dihim, za mu gadar muku da gidajensu da dukiyarsu da duk abin da suka mallaka, za mu gadar muku da su da shi. Kamar yadda muka fara karantawa jiya, yake cewa wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Zalika man khafa maqami wa khafa wa'id. Wannan abun na tanaje shi ne, wato wannan shine hukunci na, wannan shine sunnata, wannan shine halina. Duk wanda ya ji tsoron tsayawa a gabana ranar gobe kiyama, ya ji tsoron saduwa da ni, wa khafa wa'idi, kuma ya ji tsoron azabata, to wannan shigo shine sakamakonsa. Cewa kenan wannan magana, kamar yadda muke faɗa yawanci a karatu, cewa Qur'ani ba yana magana da wasu mutane ba ne, yana magana da mutane ne rayayyu wanda yanzu suke raye musulmi. To da su ne Qur'ani yake magana, ba da sahabbai ba, su su riga sun gama nasu. Saboda haka in an ce maka mutane kaza sun yi kaza, sun yi kaza, an musu kaza, to ana gaya maka ne ka kiyaye. Mutane kaza sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, Allah ya saka musu da kaza, to ana gaya maka ne kai kuma kai himma, ka yi ɗamara, kai ma ka yi irin wannan aikin in kana son makomaka ta zama irin shi. To saboda kada mu ɗauka kissoshi ne kawai da hikayoyi muke karantawa, a'a, da mu ne ake magana. Zalika man khafa maqami wa khafa, duk wanda ya ji tsoron tsayawa a gabana, to na masa wannan alƙawarin, wannan sakamako ne wanda ya dace da abin da mutum ya aikata. Duk wanda ya yi kaza, sakamakonsa kaza, duk wanda ya kaza, sakamakonsa kaza, in lada ne, sakamakonsa lada kaza, in kuma sabo ne ma, sakamakonsa azaba iri kaza. Wannan shine can cikin suratul Nazi'ati take cewa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. To dukkan mutumin da ya ji tsoron tsayawa a gaban ubangijinsa ranar gobe kiyama, ya ji tsoron tsayawa a gaban ubangijinsa, ya tuna da wannan, ya tsorata, ya ƙi aikata aiki mummuna saboda tunanin wannan ranan kada ya halaka. Wa nahan nafsa anil hawa, ya hana zuciyarsa abin da take so, tana so amma ya danne ta, ya hana ta. Fa inna jannata hiya al-ma'wa. To shi duk wanda ya aikata irin wannan aiki, to aljanna ita ce makomarsa. Wannan aya ita ce Shehu Tijjani Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya kafa hujja da ita lokacin da ya sauka a Tunis, da ya samu wani abu ya faru, wani abu ya faru, wani mutum ya zo masallaci ya manta kayansa, ya yi sallah sai ya bar jakan kuɗinsa. Da ya tafi ya je sai ya dawo yana nema, yana nema, sai bai gani ba. Sai ga wani mutum yana zaune, sai ke ce masa, da Allah bawan Allah, ko ka ga wata jaka a nan mai kaza kaza, mai kama kaza, mai kama kaza, kuɗi ne masu yawan gaske, yana cikin matuƙar tashi hankali. Ko ka ga wata jaka mai kama iri kaza a nan a cikin masallacin nan? Sai mutumin sai ya daga cinyarsa, sai ya dago jakan, sai ya ce, ita ce wannan? Sai ya kauce ta, ce, ƙwarai ko ita ce, na gode. Kai ɗin nan wallahi kai dan aljanna ne, in kai ba dan aljanna ba ne wallahi matata ta saku saki uku. To shine ya zo yana ba da labari cewa kai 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 kai, duniya shi har yanzu da sauran masu tsoron Allah, har yanzu akwai sauran masu tsoron Allah, har yanzu duniya bata lalace gaba ɗaya haka ba. Kun ji, kun ji, kun ji, kun ji, kun ji yadda yau halin na sabu kana ciki. Har ma sai da ne su kudda baka nace mutum shi dan aljanna ne, in shi ba dan aljanna ba matata ta saku saki uku. Sai aka ce to ai kuma ka fito daga wancan kuma ka faɗa wani tarko, wa ya san dan aljanna in ba Allah ba? Saboda haka matarka ta saku saki uku. Shikenan ya bi malamai, ya bi malamai, ya bi malamai, duk malamin da ya tambaya sai ce matarka ta saku saki uku. Duk malamin da ya tambaya sai ƙwarai matarka ta saku saki uku, ai ba wanda ya san dan aljanna sai Allah. To kuma ba zai iya rabuwa da matan ba ne, tunda ka jace matarsa za su ko saki uku in ba dan aljanna ba ne, don ba zai iya rabuwa da ita ba ne. To sai da ya shiga matuƙar tashin hankali, sai wani ya bashi labari cewa akwai wani bakon malami ya zo, ka je ka tambaye shi ka ji shi ko irin karatunsa. To shine ya zo ya Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya ce masa ga halin da ya tsinci kansa a ciki, ga kuma fata wanda duka malamai suka bashi, yanzu ya rasa inda zai sa kansa, yana neman mafita. Sai Shehu Tijjani ya ce masa, ka je ka riƙe matarka, ba ta saku ko ɗaya ba ma balle uku, radiyallahu anhu. Ta ko sakuwa ɗaya ba ta yi ba balle saki uku, ka je ka ci gaba da riƙe matarka. Sai aka ga mutum ya ci gaba da zama da mata, aka ce, ah, wane kan ga halin da aka san cewa ba aure tsakaninsa da matarsa kuma, amma kuma ya ci gaba da riƙe ta. Sai aka ce ai wani malami ne ya bashi wata sabuwar fatawa. Malamai sai suka ɗunguma suka je wajen sarki suka kai ƙara. Ta ce ga wani bakon malami nan ya zo gari zai canja mana tsari, yana halatta haram. Sai sarki aika aka kira Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya ce masa, kai ne bayan malamai sun ba da fatawa gaba ɗaya, bakinsu ya zama ɗaya, kai kaɗai ka ba da fatawa daban ta bauɗe da malamai, ta saba wa sauran malamai, mutum ya saki matarsa ta saku saki uku, kai kuma ka ce ba ta saku ko ɗaya ba? A ina ka samo hujjar da duk wannan malaman ba su samo ba? Sai Shehu Tijjani ya ce musu a cikin littafin Allah. Cikin littafin Allah, cikin Qur'ani ne, kuma kowa ya dace Qur'anin fa. Sai ce ai Allah ya ce, wa amma man khafa maqama rabbih, fa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa inna jannata hiya al-ma'wa. Allah ya ce dukkan mutumin da ya ji tsoron tsayuwa a gaban Allah ubangijinsa ranar gobe kiyama, ya hana zuciyarsa abin da take so, to wannan mutum bai da sakamako sai aljanna. Shin mutumin nan lokacin da ya tsinci kuɗin nan yana so ko baya so? Yana so, amma me yasa bai riƙe ba? Saboda tsoron Allah. Shikenan sai gaba ɗaya da sarkin da malaman gaba ɗaya suka sallama wa Shehu Tijjani, suka ce wannan wani irin malami ne, wannan wani irin malami ne, ya kamata duk fata wanda ya bayar ta fi ƙarfin a rubuta ta da baƙar tawada, sai dai a rubuta ta da ruwan gwal. Fatawa irin wannan na irin wannan malamin ta fi ƙarfin a rubuta ta da baƙar tawada, sai dai a rubuta ta da ruwan gwal. To shi na kita Jawahirul Ma'ani, fatawoyin Shehu Tijjani aka rubuta su, aka sa musu suna da Jawahirul Ma'ani, wanda Sheikh Aliyu Harazim ya Ya rubuta Jawahirul Ma'ani. Yake cewa to wannan sakamako ne na dukkan mutumin da wala nuskana kuma da ibadi zaka man khafa maqami wa khafa wa'id. Wannan sakamako ne wanda na ta'ada ga dukkan mutumin da ya ji tsoron saduwa da ni kuma ya ji tsoron uqubata, azabata.
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد.
Wasaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Wasaftahu, su waɗannan annaba, waɗannan mursalai din, kamar yadda muka faɗa, an kai su makura, an kai su bango. Saboda haka yanzu dole an koma wajen Allah, an koma wajen Allah. An yi wahala, an wahala, kamar yadda Annabi Musa da yayi haƙuri, yayi haƙuri, da haƙuri ya ƙare, aka kai shi bango, yake cewa wa qala Musa rabbana innaka atayta fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu azab al-alim. Qala qad ujibat da'watukuma fastaqima. Haka kuma kamar yadda Annabi Nuhu shi ma da ya kusan shekara 1000 yana wa'azi, yana kira, da ya ɗebe tsammani, da ya ɗebe tsammani sai ke ta innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Allah, wannan ka abu yanzu ya ƙare, ka share su, ka share su kawai, zama babu, ka halaka su gaba ɗaya. La tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazar yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Na ga na ɗebe tsammani, ba sa rai cewa ko su ɗin mutanen za su karkata su gyaru, ko kuma muna sa rai in sun mutu ‘ya'yansu za su taso a samu sabon jini wanda watakila wayayyu wanda za su ji wannan kira da ake musu. Sai suka zama suna wasici wa ‘ya'yayensu cewa kada ka kuskura ka kula da wannan, ku yi hankali da wannan tsohon, ku yi hankali da wannan tsohon. Da aka yi su bango, sai kuma suka koma ga Allah na addu'a. Wasaftahu wa khaba kullu jabbarin anid, suka nemi wato taimako daga wajen Allah. Wa khaba kullu jabbarin anid, sai zama dukkan kuma wani mutum mai girman kai, mai zalunci, mai taurin kai, mai kin gaskiya, sai ya zama ya yi asara, ya zama bai da Allah baya tare da shi. Kamar da muka karanta jiya, wa Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Yawa masu dogaro na gaskiya, na gaske, to da Allah ya kamata su dogara. Duk wanda ya dogara ba da Allah ba, to ya dogara da banza.
من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد.
Min wara'ihi jahannamu wa yusqa min ma'in sadid. Shi wannan jabbarin anid din, wanda ya kafirce, yayi girman kai, ya ƙi karɓan, ya ƙi amsa kiran Allah, to ya sani, wato ya ƙi gaskiya, min wara'i jahannamu, ya sani fa jahannama tana nan tana jiran shi, tana nan tana jiran shi. Ya kama hanya zai gangara, to har jahannama ba tsayawa. Wa yusqa min ma'in sadid. Bayan ya shiga jahannamu, ya shiga jahannama da duk azaban da ake faɗa na wutan jahannaman nan, to abun bai tsaya a nan kaɗai ba. Wa yusqa min ma'in sadid. Idan ya nemi abun sha, in ya ji kishi yana neman ruwa, wani ruwa ake bashi? Ruwa ne na sirkamiki, wato ɗiwa sirkamiki za a shi ne zai riƙa sha idan ya ji kishi. In kana jin kishin ruwa, ko nono aka baka bai zai maka maganin kishi ba. Gashi abinci ne mai kyau, amma kuma in an baka bai zai maka maganin kishi ba, saboda mai lokacin ba shi kake buƙata ba, ruwan kai kake buƙata. To balle kuma a ce abun nan ne sirkamiki ne, abun ɗiwa, ruwan ɗiwa da jini za a ba mutum, shi ne ruwan shansa. Auzu billahi. Wanda abun da in ka gani da ido ma sai ka kau da kai, ba za ka iya sake sa idon ka kalla ba. To a ce shi ne ruwan shan mutanen jahannama. Allah ya kiyaye mu.
Min ma'in sadid, wato ruwan ɗiwan nan su kami kinan, in suka nemi ruwan sha to shine za a ba su, kamar yadda suratu Fussilat, suratu Yaqtin ta gaya mana labarinsu.
من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. Wannan sirkamiki din, in ya nemi shan ruwa, abin da za a bashi kenan. To bai tsaya a nan kaɗai ruwan sirkamiki ba, ruwan nan tafasasshe ne, tafasasshe ne wanda ana sha yana ƙona baki, yana kwaye baki saboda zafin shi. Gashi ruwa ne na najasa, na ƙazanta, sannan kuma gashi shi kansa azaba ne. Ko da muƙaddara cewa ruwan ne, ko da muƙaddara ruwan ne wanda lafiyayyen ruwa da ba komai, amma mu ce tafasasshen ruwa ne kawai. To ga ƙuna, ga kuma ɗoyi da wari. Ya tajarrahu, yana kwankwaɗan wannan ruwan sirkamiki din, yana kwankwada da ƙarfin tsiya, yana ƙarfa-ƙarfa, da ƙyar da ƙyar yana kwankwaɗan shi, saboda mai yana jin kishi. Kuma ga wani abu na ruwa-ruwa, ga wani abu na ruwa-ruwa, ko ba ruwan. Ya nemi ruwa, an ce gashi, wani abu shine zai sha. To ya zai sha? Tunda yana da ruwa-ruwa, wataƙila in ya sha zai rage masa wani nisba, wani percentage daga yawan kishin da yake ji. Kamar yadda muka faɗa, idan nono ne ba zai maka maganin kishi ba, amma kuma idan kana jin kishi, in ka samu nono, to ya fi maka tuwo, ya fi maka shinkafa, saboda ba abinci kake buƙata ba lokaci, saboda yana da ruwa-ruwa. In kana neman ruwa baka samu ba, in ka samu koko ka sha, za ka samu dama-dama na ɗan lokaci, amma bai zai kashe maka kishi ba. To zai yi maneji da wannan abun ya sha a haka ɗin, amma ga shi rubabben abu, ga shi mai wari, ga shi mai ɗoyi. Banda nan kuma, banda haka kuma ga tafasa. Tafasan ba irin tafasa na ruwanmu na nan ba, irin na jahannama, Allah ya kiyaye mu. Wala yakadu yusigu, yana yi ba zai iya haɗiya ba, yana yi kamar ba zai iya haɗiya ba, wato abu yana fin ƙarfinsa, kamar yadda in aka maka shayi mai zafi daga wuta lokacin da aka sauke shi, ana baka, kana ɗauka, ba za ka iya kurɓe shi a lokacin guda guda ba, sai kana sha kamar baka so, kana sha kamar an sa ka dole, kamar an sa ka dole. To haka suke shan wannan ruwan sirkamiki ɗin a dole dole, suna sha saboda suna matuƙar buƙata. Kuma daga sun kurɓa kaɗan kuma sai ya ƙona su, ya zan abunan ɗinsu, ya ɗaye musu fata, ya huda bakin saboda wutan da ke ɗauke da shi, wannan ƙuna ɗin. Wala yakadu yusigu wa yatihi al-mautu min kulli makani. Bayan wannan kuma ga azaba nan wacce ba ta buƙata a faɗe ta dalla-dalla, azabobi da yawa wanda shi ɗan jahannama yake fama da su. Wa yatihi al-mautu min kulli makanin, zai ga dukkan alamomi na mutuwa da dukkan sharuɗa na mutuwa. Duk azaban da aka yi mutum guda ɗaya, Sunanta, sunan wannan mutumin gawa. To za a tara irin wannan kalan azabobin masu yawa, Allah bai faɗi yawansu ba. Kowace azaba tana daidai da ta kashe mutum, ta kashe rai, ita kaɗai ta isa azaba. To za a tara azabobin gaba ɗaya ana yin mutum akan a lokaci guda. Allah ya kiyaye. Saboda haka mutuwa zai ganta ƙuru-ƙuru, min kulli makayin, ta ko ta ina zai ga mutuwa ƙuru-ƙuru. Wa ma hu bi mayyit, a ina ba inda zai mutu ai da ya huta. Ya koyo kafiru ya laitani kuntu turaban, ko saboda azaban da ya gani ya tashi kiyama, kuma ba shiga jahannama. To ai wanda ya mutu kan ai ya huta, inda zai mutu kan ai da ya huta. To bai zai mutu ba, wa ma huwa bimayyit, ba zai taba mutuwa ba, haka zai dawwama a cikin wannan muguwar azaba wacce ba ta da misaltuwa ko ba ta da iyaka. Wa ma huwa bimayyit shine Allah ke cewa can ke cewa innal ladzina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Innal ladzina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara, wanda suka kafirce wa ayoyinmu, Allah ya ce to za mu shigar da su wutan jahannama, za mu kona su a wutan jahannama. To kai mu abin da muka saba gani, duk abin da aka sa a wuta daga ya nuna zai fara ƙonewa, har ya zo ya ƙone ya yi baki, har ya yi baki ya zama gawayi, har daga gawayi ya zo ya zama toka, har iska ta zo ta kai wani level. To sai kuma a sake dawo da mutum kamar yadda yake, kamar yanzu yanzu aka sa shi, kamar yanzu aka shigar da shi jahannama din, sai azaban sai ta zama sabuwa. Kullama najja juludum badalna juludan ghaira, idan fatunsu suka nuna, suka ƙone, suka nuna, suka gama konewa, badalna juludan ghaira, Allah ya ce to za mu canja musu da sababbin fatu da sabon nama don su ji azaba ta zama sabuwa. Allah ya kiyaye mu. Wa min wara'ihi wa huwa mayyit, ba zai taɓa mutuwa ba, haka zai dawo cikin wannan muguwar azaba ne. Wa min wara'ihi azabun ghaliz, bayan kuma waɗannan abubuwan da na faɗa, in ji Allah, bayan wannan shan sirkamiki din da azaba da azabobi daban-daban, nau'i daban-daban ta azaba, wanda kowace ta isa ta kashe mutum, ta fidda rai, ta kashe rai. Banda haka kuma wara'ihi, daga baya kuma akwai azaba kuma da aka tanadar masa, tana nan tana jiran shi. Azabun, wata azaba wacce ba za ta misaltu ba, Allah kaɗai ya san girmanta da yawanta, Allah kiyaye mu. Azabun ghaliz, mai tsaurin gaske, Allah kiyaye mu.
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف، أعمالهم كرماد اشتدت به الرياح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء، ذلك هو الضلال البعيد.
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الرياح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. Allah ya ce ku sani su kafirai wato suna ganin suna waɗansu ayyuka waɗanda suka kafircewa Allah, to duk ayyukan da za su yi na neman kusaci ga Allah, to waɗannan ayyukan sunansu ayyukan banza ne. Saboda mai? Saboda babu ba sharaɗi na karɓan aiki, ba sharaɗin karɓan aiki. Sharaɗin karɓan aiki imani. In mutum bai da imani to ba yadda za a karɓi aikin shi. Kamar yadda misali kana tafiya da mota a wuraren da Misali, musamman ƙasashen da aka fi kula da doka sosai na tuƙi, a ce ka buge wani mutum ko kuma ka buga wani mota. To abin da za a fara tambayan ka ba maganan me yasa ka buga masa mota ko ya ka buga masa mota, abin da za a fara tambayan ka ina lasin ɗinka. Sai aka yi rashin dace baka da lasin, baka yi lasin ba, baka taba yi ba, ba wai ka yi ya bata ko ka yi ya expire ko ka manta shi a gida ba, a baka taba yi ma lasin ba, ba taba maka lasin ba. To kaga yanzu magana ta tashi daga maganar cewa ka yi laifi tukunna, a ya aka yi ma aka baka, ya aka yi ma ka samu mota ba ya baka izini ka tuka mota, sai yaya ka ɗauko mota ka hau mota ba ka hau titi baka da takarda. To saboda haka shi a wajen Allah dole sai ka yi imani da shi ta sannan ayyukanka su maka amfani. Imani shine sharaɗin karɓan aiki. Mun faɗa karatunmu na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai, lan yudkhila ahadakum amaluhu aljanna. Duk cikin ku ba wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, hatta anta ya Rasulullah? Yace hatta ana, illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi. Suka ce, har kai ya Rasulullah, kai ma aikin ka bai shigar da kai aljanna ba? Yace har ni aiki na bai sai shigar da ni aljanna ba, sai dai rahaman Allah, sai dai Allah ya lulluɓe da rahaman shi ya shigar da ni aljanna don haka. Saboda haka shi aiki ba komai ba ne, ta yiwu kai aikin nan kamar yadda muka faɗa ya zama ba a karɓa ba, saboda baka yi shi yadda ya dace ba, baka yi shi yadda aka ce ka yi ba, ko kuma ka yi aikin nan sai ka bari ka ba shi ɗan dama ya zo shiga ya yi fitsari a ciki. Saboda haka aiki bai karɓu ba. To so ko da yaushe, to saboda haka imanin nan shine farko, shine sharadi na karɓar aiki, kuma shi imanin nan shine zai riƙe aikin ya tabbatar da karɓuwan shi. Ba a karɓa bayan kayi kuma ka zo kana ba da labari, ai kai kullum sai ka yi nafila raka'a 100, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. To duk wannan hanya ce ita ma da kake ba wa shaidan dama wanda zai shiga ya ɓata maka ayyukan da kai tsakaninka da Ubangiji. To saboda haka su Larabawa suna da waɗansu ɗabi'u masu kyau waɗanda suke alfahari da su tun kafin zuwa musulunci. Akwai ayyuka da suke na alheri waɗansu daga cikinsu, musamman in abu ya shafi kulawa da baƙi. Mutane ne masu baiwa, ko an san ka ko ba a san ka ba, in tafiya, in kana jeji, in ka hangi wuta ko ka hangi hayaki, inda da dare ne zaka hango wuta, hasken wuta, to ka je wajen, ma'ana wai don kai aka kunna wutan nan, in kana da buƙata ka zo, duk abin da kake nema zaka samu. Su riga sun shahara da wannan. Inda rana ne kuma aka kunna wuta, to zaka hangi hayaki, ma'ana ka je akwai masauki a wurin, duk abin da kake nema zaka samu. Suna da ayyuka da yawa na alheri, irin sada zumunta, irin ‘yanta wuyoyi na bauta, kamar yadda Hakim bin Hizam radiyallahu anhu yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullahi, ya akwai ayyukan da na yi ta yi a jahiliya kafin in musulunta, ya waɗannan ayyukan nawa kake gani? Lokacin na yi ba ni da sharaɗi na wanda za ka bi aiki, saboda mai lokacin ban yi imani ba, ni ban shiga ba musulunta ba. Yanzu wannan aikin sun tafi a banza kenan, ko ya me matsayinsu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka musulunta akan abun da kake yi na alheri, wato za a ɗora maka wannan ayyukan naka, za a ja maka su, a shigar maka da su cikin ayyukan da kai duka na musulunci. To amma idan ba imani, to fa ba za a karɓa ba, saboda ba a cika sharaɗi na karɓar aiki ba. Wallazina kafaru a'maluhum, wallazina kafaru, masalul ladzina kafaru bi rabbihim, misalin Misalin mutanen nan, wannan kafiran da muke maganan su, wanda ke kafircewa Allah, suke kafircewa manzanni, suka ƙi karɓan aika, suka ƙi amsa kira. To a amalun, dukkan misalin su, wato kamar misalin mutumin da ya yi aiki ne, kamar misalin toka, ya zama aikinsa kamar toka ne wanda iska ta kwashe. Amalun karamadin ishtaddat bihi riyahu, misalin ayyukan da suke yi na alheri, wanda suke gaya maka cewa ai su suna shayar da alhazai, suna ayyuka ne daban-daban wanda suka saba yi, ko yawa suna wanke Kaba, suna sharan Kaba, suna kula da bakin Allah, suna ciyar da bakin Allah, suna shayar da bakin Allah. To duk wannan aikin aikin banza ne. Saboda me? Saboda shine Allah ke cewa aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah. Kuna tinkawo da ayyuka na alheri cewa ku an san ku da kaza, ku an san ku da kaza, kuma kun tara ayyukan lada. In aikin lada ne ba kai ku ba, don kawai shayar da alhazai wa imaratul masjidil harami, don kawai kuna kulawa da ɗakin Kaba. Ɗakin Kaba kuke kulawa da shi, ba kuna nema kan ku girma ba ne a wajen Larabawa? Ai ba aiki ba don lada kuke yi ba. Kamar mutane ne wanda garinsu akwai babban kasuwa wanda ake ci sati-sati. Idan suka zo suna kula da tsaftan kasuwan nan, ko suna kula da tsare-tsaren cikin kasuwa, ko da kau da ko da irin ƙazanta cikin kasuwa, suna yi don lada ne? Eh, ba suna yi don lada ba ne. Suna yi ne don kada kasuwa ta karye, kada a ƙauracewa kasuwa, a ci gaba da zuwa, kasuwa ta ƙara cika. Aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir. Za a kwatanta ana maganan wanda ya imani da Allah, ya yadda Allah ne mahaliccinsa, Allah ne ya halicci komai da sammai da ƙasai da komai da komai, kuma Allah shi ya cancanci a bauta masa shi kaɗai, shi ya masa dukkan asbab da dukkan abubuwa da ya gani na rayuwa, duk Allah ne ya masa. Ya yadda ya gane cewa eh, ga wanda ya masa alheri, ya kamata ya bi shi, ya amsa umarnin da ya bashi. Kamar amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah, wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar lahira, kuma ya fita ya yi yaƙi ya ɗauka kalmar Allah. Yanzu wannan za a kwatanta shi da mai share masallaci? Ka yaki ka kawai ka share masallaci, in lokacin sallah ya yi, ladan ya zo ya kira sallah, limamu su zo shiga, liman ya yi sallah, shikenan kai kana waje, kai ba sai ka yi sallah ba. Saboda me? Saboda ka share dukkan masallacin nan. Saboda haka kana ganin cewa ai idan mutum 500 suka yi sallah a masallacin nan, to kowane mutum kana da ladan shi. Saboda me? Ka share masa inda ya sallah, amma kai baka zo ka yi sallah. Aikin lada ne kuma aikin lada ba? Aikin lada ne, aikin lada ne. To amma ka bar abin da shine muhimmi. Ka share masallaci, ka fita, an zo an yi sallah, kai ba kai a ciki. Gobe ma haka, jibi ma haka, kai wannan ya ishe ka. Shine Allah ke cewa misalin ayyukansu da suke duka irin wannan wanda suke maka tinkawo da shi, suke alfahari da ayyukan, karamadin ishtaddat bihi riyahu, kamar toka ce, toka ce tana tare, sai guguwa sai ta zo, za ta saura? Fi yawmin asifin, a wata rana, ranan da rana mai guguwa, mai iska mai ƙarfin gaske. Iska ya zo da hadiri, zai rage wani abu? Ba zai rage komai ba. To kanta ta zama babu, ta zama aikin banza. Ishtaddat bihi riyahu Fi yawmin asifin la yaqdiruna mimma kasabu ala shay. Idan tokan nan da tana tare, za a ɗiba da hannu haka a damƙa, za a ganta. Amma idan iska da guguwa suka zo mai ƙarfi suka kwashe wannan tokan suka tafi da ita, ta bi sama, ta bi iska, ina ta saura, ina take? Ta zama babu. Saboda haka aiki ne an yi shi kamar gashi an ga aiki amma ya tafi a banza. To Allah sai ya buga musu misali da abin da suka saba yi na karamci, na ciyar da baki. To wannan dafa abinci da suke yi ko wannan ƙona itatuwa da suke yi, suna hura wuta da daddare, na nesa ya ga hasken wuta, da rana kuma ya hangi hayaki. To shi aka kwatanta musu da aka buga musu misali da abin da suka saba yi. To shine Allah yake cewa wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsibu az-zam'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Aw kazulumatin fi bahrin lujji yaghshahu mawj min fawqihi mawj min fawqihi sahab zulumatun ba'daha fawqa ba'd idza akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Saboda haka ayyukansu sun tafi a banza, kasarabin biqi'atin, kamar abin da mutum yake hange ne daga nesa, matafiyi yana kan kana kan kwalta, in ka hangi can gaba can nesa sai ka ga ya maka kamar ruwa ruwa haka a wajen. To kuma aka yi sa'a kana jin kishi, aka yi dace kana jin kishi, sai kana cewa a to mu je mu je mu je, ga ruwa can, ga ruwa can, mu sauri mu isa, mu sauri mu isa. Kasara mikiyatin ya sibu zamanu ma'an, shi mai kishi sai tsammanin ruwa ne, daga ya hangi wannan ruwan sai tsammanin ruwa ne, kamar ruwa ne. Hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an, sai ya je kawai sai ya ga fayau ba komai, sai ba ruwa ba ne, sai kuma ya ga ruwan ya ƙara gaba. Shine Allah ya buga misali na ayyukan kafirai, cewa duk ayyukan da suka yi haba'an mansura, aikin banza ne. Karaba da shi biriya fiye min asimin la yadru ma kasaba ala shay zalika huwa dalalu ba'id. Wannan shine wato bata bata mai nisan gaske, mai nisan gaske. Sun ga sun bata, ba sa jin kira, kamar yadda za su ke cewa wanda ya nisa baya jin kira. To duk wa'azin da za a musu, duk wa'azin da za a musu, sun riga sun yi nisa, zuciya ta riga ta kangare, ko me aka gaya musu ba za su ji ba, zuciya ta zama kaman duwatsu. Ko dalalu ba'id.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق. يا رسول الله baka gani ba, ko kuma kai abokin magana, ko kuma ku musulmi ba ku gani ba da muke magana da ku da wannan Qur'anin, kamar da muka ce a wannan zamani, anna Allah khalaqa samawati wal arda bil haqq, cewa Allah ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya, ba da wasa ba, ba don wasan kwaikwayo ba, ba don dirama ba, ba don a zo a shattake a hole a koma ba. A'a, ya yi ta ne da hikima da manufa. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batilan. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin.
Ma kana sama wal arda ma bainahuma batil, ma kana sama wal arda ma bainahuma batilan. Ba mu halicci sammai da ƙasai don wasa ba, ba mu halicce su a banza ba, wato da hikima da manufa muka halicce su. Samawati wal arda bil haqq, in yasha yuzhibkum. Idan ya ga dama, yanda ya halicce ku nan daga babu, to wallahi in ya ga dama rana ɗaya, wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari, rana ɗaya duk yawan ku nan zai tafi da ku. Illa kala in sha yuzhibkum, zai tafi da ku gabaki ɗayan ku daga doron ƙasa, ya ƙarar da ku, ku zama babu, ya halakar da ku. Wa yati bi khalqin jadid, sai ya zo da waɗansu mutane sababbi ko wata halitta sabuwa wanda za ta bauta wa Allah, ko kuma ko da ita ba za ta zama irin ku, to ku dai an muku wa'azi, kun gani cewa eh, Allah na da iko akan komai, kuma kun yi an yi muku. Saboda haka wanda za su zo daga bayan ku, su ma za su ji labari cewa ga abun da kuka yi, ga abun da aka yi muku, saboda haka su ma za su kiyaye. Wato kamar yadda Allah ya kawo ruwan dufana ya cinye duniya gaba ɗaya. Saboda haka ba wani abu ba ne a wajen Allah. Yadda ya kawo ruwan dufana ya ishe ku aya cewa ya kawo ruwan dufana, ruwan ya cinye duniya gaba ɗaya, kai sabuwar duniya. To har yanzu wannan Allah da yana na har yanzu shi din ne dai, kuma yana da iko ya sake yin yadda ya ga dama ya irin wannan. To duk wannan kullum ana mana, Allah yana mana wa'azi a rayuwa, muna gani ga abin da ya faru shekara 2 da suka wuce ko kusan 3 na wannan cuta ta annoban corona ɗin nan. Kowa ya gani, kowa ya gani. Ba wannan abun bai da wannan hoto ne, hoton tashin duniya ne Allah ya kama. Corona ba hoton tashin duniya ne. Wannan lockdown ɗin da aka yi, duk duniya ta tsaya cik, hoto ne na tashin kiyama wanda ya kamata dukkan mai wa'azi ya wa'azantu, ya ga cewa Allah ya nuna masa tashin kiyama kuru-kuru, wato tashin duniya nake nufi. In ya sha yuzhibkum, in ya ga dama zai tafi da ku gaba ɗaya, ya ƙarar da ku, ya halakar da ku, ya dawo ya kawo waɗansu sababbin mutane, ko kuma ya kawo wata halitta daban, ba ma 'yan adam ba. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Shi Allah ba wani abu wanda ke gagaran shi. Wannan abun ba komai ba ne a wajen shi, ba komai ba ne a wajen shi. Wato yanda da halittar rai guda ɗaya da halittar rai 1000 a wajen Allah duk ɗaya ne. Da halakar rai guda ɗaya da halakar rai 1000 ko miliyan duk ɗaya ne a wajen Allah. Ba wani aiki mai wahala wanda za a ce a gashi nan yanzu wannan za a buga maka wani kaya, za a maka production, saboda haka yanzu kana neman, tunda kana neman da yawa ne, wani abun dama yawanci dai kwana 3 muna gama shi ko a sati ɗaya, amma tunda ka nema da yawa gaskiya wani abu zai ɗauki lokaci, zai kai sati, ka ba mu dai ko sati 2 ko sati 3 ko kuma wata guda, saboda aikin naka yana da yawa. To shi Allah babu wannan a wajen shi, da babban da ƙaramin da mai yawan da kaɗan ɗin duka idan wahala ake a yi su da wahala iri ɗaya ce, balle ba wahala, kun fa yakun ne kawai. Inna amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ba wata wahala, ba wani taklifi na cewa sai an shirya ko sai an kashe kuɗi ko sai an yi kaza ko sai an tanaji kaza da kaza da kaza da kaza, ko ana buƙatar lokaci. A duk ɗaya ne kawai. Wa zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba komai ba ne a wajen Allah, abu ne mai matuƙar sauƙi a wajen shi. In ma da wani abu mai wahala kenan, shi Allah ba wani abu mai wahala a wajen shi, ba wani abu kuma mai sauƙi.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا الله من شيء. قالوا لو هدانا الله لهديناكم، سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدينا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. ما ذاك الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا. Su waɗannan kafirai masu jayayya, masu musun tashin kiyama. To maganar tashin kiyama ba wai abu ne wanda yake zuwa nan gaba ba, abu ne wanda aka yi aka gama shi. Ba maganan a'a ko kalamhil basari au aqrab, cewa nan gaba kaɗan za a yi. Yasa lokacin sata ayyana Musa wa inna ma ilmu inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa hu. Yasa lokacin sata ayyana Musa fima anta min dhikra ila rabbika muntaha inna ma anta munzir man yakhsha ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Tashin kiyama suke jira, to ta kusa, ta kusa, ta kusa, ta kusa. Amma nan Allah bai ce ta kusa ba. Tashin kiyama an yi an gama. A riga an tashin kiyama, an gama tashin kiyama. Ba magana za a yi ba ne. Saboda haka za su zo, Allah zai fito da su daga cikin kaburburansu. Ushurul ladina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'budun min dunillahi fahaduhum ila siratil jahim waqifuhum innahum mas'ulun ma lakum la tanasarun bal hum al-yawma mustaslimun fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun. To kenan an yi an gama ne kawai, ga suna gaban Allah. To alhamdulillah, lokaci ya cin mana. To alhamdulillah, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya saka shi mu da alheri. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah ya mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki mai yawa a ƙasar mu. Allah ya yi mana fitintunu, tashi tashen hankula da kone-kone da kashe-kashe da sace-sace. Allah duk ya yi mana. Allah zama da ƙasar mu lafiya. Allah ya gyara mana tattalin arziki mu, Allah ya gyara mana naira, Allah ya gyara mana naira, Allah ya gyara mana halayen mu, Allah ya gyara mana halayen mu. Allah ya ƙara mu lamu shi da son bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya faranta masa duniya da lahira. Allah ya biya mana dukkan bukatun mu, Allah ya san bukatun mu, manya manyan bukatu da ƙanana da na nesa da na kusa, da wanda muka tuna da wanda muka mance da wanda muke ambata da wanda muke koyewa. Allah duk ya san bukatun mu, Allah ya biya mana dukkan bukatun mu. Allah ya zartar ƙasar mu lafiya. Fatiha, salatu fatiha. Wannan الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.